أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Alƙur'ani, dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin laɗifu, sirrin ya laɗifu na samun manyan kuɗaɗe. Ina wanda yake da bukatan arziki, wanda yake da bukatan Allah Ubangiji ya yi masa wadata, ina wanda yake so Allah Ubangiji ya kawo masa buɗin arziki na alkhairi, ga sirrin nan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan sirrin kamar yadda za mu yi bayani, insha Allah za ka sha mamaki yadda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka kofofin arziki masu yawan gaske da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology suna so su diba sababbin ɗalibai waɗanda za su shiga ilimin falaki na farko, domin makarantar nasu ya fara ne daga ilimin falaki na farko zuwa falaki na shida, wato from Astro 1 to Astro 6. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka halarta wannan karatun daga Astro 1 zuwa Astro 6, tsakanin wannan lokutan da za a yi karatun nan, insha Allah za ka fahimta ilimin falaki da duk abin da wannan ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfanin wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awan shiga wannan makaranta mai albarka, za ka iya tuntuɓan mu a kan wannan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp namba ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan karatun zai fara ne 17 ga watan 4 shekara ta 2024, wato 17th of April 2024, wato a wannan watan da muke ciki kenan. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ba lallai ba ne ka yi shi a lokaci ɗaya ba, wato a zama ɗaya kenan, ba lallai ba ne ka yi shi zama ɗaya ba. Idan ka ga dama za ka iya raba shi gidan bakwai, ka yi shi a kwana 7 kenan. Kuma idan ka ga dama za ka iya yi shi kwana 11, amma ba so ya wuce haka. Na'am. Duk lokacin da za ka fara, za ka yi istighfari kafa 100, salati annabi kafa 100, sai la ilaha illallah kafa 100, sannan sai ka fara yin wannan wuridin ya laɗifu. Ya laɗifu, adadin da ake so ka haɗa tsakanin wannan kwanaki, in kwana 7 ka duba, in dai kwana 7 ka diba daidai ne, kuma in dai kwana 11 ka diba daidai ne, kuma idan ka zo za ka iya yi shi a lokaci ɗaya ma daidai ne. Na'am, shine ya mafi kyau. Ana yin ya laɗifu 41,748, shine adadin ya laɗifun da ake yi.
Amma idan aka fara, idan za a fara daga kan takwas. Idan aka yi Ya Latifu takwas, kafa takwas, sannan sai a yi wannan aya mai girma, Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. Ana yin kafa 1278. Idan ka gama, sannan sai ka ƙara yin 40, 40. Idan ka gama, idan ka yi 40, Ya Latifu kafa 40, sannan sai ka ƙara yin Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. Zaka karanta kafa 1278. Sannan sai ka yi 700. Ya Latifu kafa 700. Idan ka yi kafa 700, sai ka ƙara yin wannan aya mai girma, Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. Sannan idan ka gama wannan, sai ka ɗauke 41,000. Idan ka yi 1000, kowace 1000, sai ka karanta wannan aya mai girma, Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Ana karanta kafa 1278. Haka za ka ringa yin kowane kafa 1000 sai ka karanta wannan ayar har sai ka gama. Yanzu idan ka gama da baki ɗaya, za ka samu hadadin wannan ayar, Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wal qawiyyul aziz. Za ka samu adadi 56,232. Shine hadadi abin da za ka samu. Kamar yadda muka faɗa, idan ka ga za ka iya yin shi a zama ɗaya, ya fi kyau haka. Kuma in ba za ka iya yin shi a zama ɗaya ba, za ka iya raba shi bakwai, ka yi shi a kwana 7 kenan, ko ka yi shi a kwana 11. Insha Allah, idan ka gama wannan aikin, sai ka samu abin sadaka. Za ka iya sai waina, ka sa sukari, sai ka yi sadaka da shi. Ko ka, in kuma in dai kosai ƙarfin ka ya, in dai kosai ne za ka iya siya, shine ƙarfinka, za ka iya siya kosai ka yi sadaka da shi. Kuma in dai kana da ƙarfin zakara, sai ka yanka zakara, amma ya kasance farin zakara. Farin zakara shine za ka yanka, sai a yi sadaka da shi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka sha mamaki yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka kofofin samun manya-manyan kuɗaɗe daga ko'ina. Kana samun kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa, domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu kuma ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu dan darajar Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.